Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger a cikin shirin namu na muhawara da mukan gabatar muku a duk ranar Talata a irin wannan lokacin. Masu kallo da sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, za mu yi amfani da wannan damar don mu isar da sako na barka da sallah zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi na wannan ƙasar da kuma sauran ƙasashe na duniya akan bukukuwan waton ƙaramar sallar da aka gudanar a makon da ya gabata bayan kammala watan azumi na Ramadan na tsawon kwanaki 29. Muna fatan ayyukan da muka gudanar a cikin wannan watan na azumi su kasance karɓaɓɓu ne, kuma ya kasance laifuka ko kuma kurakuran da aka samu a cikin wannan watan ya kasance Allah ya yafe muna, kuma muna fatan muna cikin waɗanda Allah ya gafarta mai kuma iyanta daga wuta zuwa aljanna. Tsawon wata ɗaya ko kuma kusan kwanaki 40 ba ku ji ɗuriyar mu ba a cikin wannan shirin na muhawara. To gashi Allah mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a wannan dandalin, inda za mu ci gaba da gabatar muku da shirin namu na muhawara da kukan kama akan wannan talabijin na Canal 3 Niger da kuma shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. A wannan makon shirinmu na farko da za mu soma a kai shine za mu diba wani al'amari wanda ya jima wato ana fuskantar matsala a wannan ɓangaren tun lokacin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, wato ɓangaren sha'anin kasuwanci da kuma sifiri, wanda a duk da irin matakan da 'yan kasuwar da kuma masu ruwa da tsaki a ɓangaren sha'anin kasuwancin da sifiri ke ɗauka don ganin al'amura sun zo da sauƙi ga al'ummar talakawa na wannan ƙasar, to sai dai kullum ganin ake tamkar abun na ƙara rincaɓewa. Menene matsalar hakar? Sannan kuma waɗanne matakai ne kamata a ce an bi don shawo kan waɗannan matsalolin da su 'yan kasuwar da su kansu direbobi da kuma masu manyan motocin dakon kayan ke fuskanta a kan hanyoyi? Sanin kowa ne, biyo bayan juyin mulkin dai 'yan kasuwan sun ci karo da matsaloli, inda ya kai ga waton tashar ruwa da birnin Kwatano waton ta rufe iyakokinta da ƙasar ta Nijar. Hakan ya sa kayan 'yan kasuwa da dama ke can a jibge, wanda koda a kwanan baya waton hukumomin na ƙasar ta Benin sun yi barazanar cewa za su yi gwanjon 'yan kayayyakin 'yan kasuwar da ke can idan ba su zo su ɗauki kayayyakin su ba. Daga baya kuma suka ce za su ɗora musu tara na waɗansu kuɗaɗe da sai sun biya kafin su fitar da kayayyakin su. Wata tawaga ta 'yan kasuwar sun kai ziyara a waɗannan guraren don ganin halin da kayayyakin 'yan kasuwar ke ciki da kuma waɗanne irin matakai ne kamata an ɗauka da ganin kayayyakin sun shigo. Duk da cewa kawo yanzu ita Kwatano ta buɗe iyakarta da ƙasar ta Nijar, amma kuma hukumomin ƙasar ta Nijar sun ƙi buɗe waton iyakokinsu don ganin waɗannan kayayyakin sun shigo. Duka akan haka nan za mu tattauna a cikin wannan shirin. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren a wannan lokacin, a dama ta a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Ibrahim Garba, shugaban ƙungiyar wakilan 'yan kasuwa ta ƙasa da Délégué kenan. Barka Alhaji, da fatan kuma an yi sallah lafiya. A kusa da shi akwai Almu Yakuba, shugaban ƙungiyar direbobin manyan motocin dakon kaya ta ƙasa da CRSD ko SSDRM. Barka Almu, mun gode kuma da kasance da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Adamu Sunna, shine shugaban babbar ƙungiyar masu manyan motoci na dakon kaya a wannan ƙasar. Alhaji, barka da lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Tijjani Muhammadu, magatakarda na ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kuma fitar da kayayyaki a wannan ƙasar. Tijjani, barka da lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan shirin. Da kai ma zan farawa. Kun yi wata mission ko kun ce wata tafiya a inda kayayyakin 'yan kasuwa suke, musamman a ɓangaren Kwatano, wanda yau kusan watanni 8 ko kuma 9 kenan da kayayyakin suke can jibge. Ban san wannan tafiyar taku me ta haifar ba. Shin akwai yiwuwar kayayyakin naku na 'yan kasuwa su shigo Nijar saboda a samu sauƙi da kuma wadatar kayayyakin a cikin kasuwannin, ko kuma ina aka kwana?
To madalla, kahin mu fara magana, ina ma duk 'yan Nijar barka da sallah.
Masha Allah.
Kuma wanda sun san mu da wanda ba su san mu ba, duk wanda mun kai mishi laihi, muna neman gafara a wurin shi, insha Allah. Gaskiya ne mun yi tahiya cikin wata na Mars, daga rana 16 zuwa har rana 30 da dai. Mun kai ziyara can Cotonou Kuma mun huce mun je Lome. A Cotonou dai za mu cewa tun watan November 2000 na shekara 2023, mun tai can Cotonou, inda mun ka iske muna da conteneur wajen 13,600 da suke can lokacin da an kai juyin mulki. To, shekaran jiya dai da mun ka tai wannan wata da ya huce, mun iske wannan kayayyakin sun koma 1,975. To, sai mu ce alhamdulillahi, kaya dai an doko kaya da yawa.
Ta ina aka biyo da su suka shigo Nijar?
An biyo sauran, an biyo hanya ta abun ga Burkina, amma sai an huce daga Togo, sannan a biyo ta Burkina a shigo da su.
Togo.
Sauran kuma wanda suke bisa hanya kuma an sabke su wajen Gaya, an doko kwale-kwale, an sa su, an maida su cikin wancan côté. Kuma sai mu ce ba a banza an ka kawo su ba, saboda in an sabke su can sai douane ta karɓi wani abu, kuma mutum ya sa su cikin kwale-kwale, ya kawo su nan ɓangare kuma a yi lodin su sannan a kawo su. To sai mu ce alhamdulillah, 'yan kasuwa sun samu dama sun hidda kayayyakinsu, amma sai da an ka sa sun biya kudade, makudan kuddi na abun ga na surestarie da kuma na gardiennage. Abun da na surestarie kadai ya kai kimani dola miliyon 15.
A can Cotonou.
A can Cotonou kenan, a sefa yana yin wajen miliyar 10. Bancin abun ga gardiennage da wa'ansu frais na a kai su alada ko wasu abubuwa. Su dai a jimilce da mun kai lissahi dai, abun da 'yan kasuwan Niger sun ka kashe dai ya fi miliyar 15. To, sannan ne mun ka kai wannan ziyara don mu san menene ake ciki, kuma sauran kayayyaki da ke nan ga menene ya kamata a yi don a fidda su. Kun san dai an buɗe iyaka, an buɗe iyaka, amma duk da haka nan dai mu ba mu san, ba mu tai can saboda buɗen iyaka ba. Kayayyaki mu ne suke can wurin, muna nema ko ma menene, ko kana hoda da mutum in yana riƙe da kayanka, sai ka tai sannu-sannu da shi, sai ka samu kayanka, sannan ne za ka iya shiga cikin wani hali. To sai mu ce alhamdulillahi, saboda mun zamna su déjà sun gaji, suna son a buɗe wannan iyaka. Kenan sun ba mu haɗin kai, sun kawo masu kawo kwantena cin nan wanda ake kira armateur. Mun yi réunion da su. To a cikin armateur da akwai guda hudu ne mun ka zamna da su. Cikin hudun nan uku sun ba mu haɗin kai, kashi 20 zuwa 50 cikin 100 za su rage shi cikin kuɗi da ya kamata a biya, dan dai su suna so wannan ayyuka su fara. Akwai guda ɗaya wanda ana ce mishi Maersk Line. Shi dai ne mun samu matsala da shi saboda shi ne babban kamfani. Kuma shi yana gani kamar wani karhi ne ke gare shi. Allah shi ne yake da karhi. To da mun ka tai da tare da shugabanmu Alhaji Sani Shekarau, sai abun ya kai lokacin da yake kai SG gaya musu, mu ba mu zo nan gaba don mu lallashe su. In sun kiya su rage muna, mu za mu yi maraba su da aiki da su. Ba za mu kara aiki da su ba. Kenan dole ne 'yan Niger yanzu kai kanmu ya Ya waye.
waye.
Kenan dole sai wanda yake son ya yi aiki da mu ne za mu yi aiki da shi. Duk wanda bai son ya yi aiki da mu, ban mu aiki da shi. Yanzu a cikin matsala ne muke. Kenan za mu lura mu gani wane ne yake so ci gabanmu kuma wane ne bai son ci gabanmu. Yake bai kamata ba a ce duk kuɗin 'yan kasuwan Niger an zo an zuba musu cikin akwatinsu saboda surestarie da gardiennage, mu kuma mu koma gida muna nan muna zamne mu ce kuma aikinmu yana yi. Yake wannan abu ne da ya kamata mu tashi tsaye dan dai kowa ya san abun da muke ciki. To alhamdulillah, ba mu samu abun da muke so ba, Amma su dai wanda ya san aiki da Maersk Line, saboda a cikin Denmark ne ana ɗauko su, ana ɗaukan abun ga décision. To, alhamdulillah, da sun ka ba wa'ancan labari abun da muke ciki, alhamdulillah, mun samu ragowa wajen 15 zuwa 30 cikin 100, kashin 100. Insha Allah sai mu ce alhamdulillah.
Na gode, na gode Tijjani, mun sake dawowa. Bari in dawo gare ka Alhaji Ibrahim, a matsayinka da ke wakiltar waton ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ko kuma in ce délégué, bisa kan wannan matsalar da aka tsinci kai na waton tirka-tirka da kuma tsaiko na kayayyakin 'yan kasuwa a can, waɗanda su in sun ka shigo da kayayyakin ne su ƙananan 'yan kasuwar ke samu su ma su isar da shi zuwa ga al'umma. Ya kake ganin wannan matakin da ita Cotonou ta ɗauka, ta ba 'yan kasuwar Nijar dama su zo su fito da kayayyakin su bayan kusan wata 7 ana fuskantar tsaiko na kayayyakin 'yan kasuwa a can? Ka ji kamar yadda SG ya faɗi, yanzu kusan kwantina 13,000 da ke da kwai, abin da ya rage bai wuce 5,000 da wani abu ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, summa muna ma wanga gidan talabijin da radio na Canal 3 godiya da kowane lokaci bisa ga sha'anin ƙasa suna kiran mu, mu zo mu tattauna akan al'amuran da sun ka dami ƙasa, abin da Allah ya fahimtashe mu bakin gwargwadonmu, mu yi bayani don 'yan ƙasa su amfana, su samu bayanin abin da ke wakana a cikin ƙasar Nijar. Ina amfani da wanga lokaci in yi ma 'yan ƙasar Nijar barka da sallah, surtout 'yan kasuwa. Muna musu barka da sallah, kuma muna neman afuwa ga jama'a. Mu déjà mun yafe ma kowa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, sojojinmu waɗanda suke fagen daga da suke nan suna kokowa tuƙuru su kawo ma Nijar kwanciyar hankali, Allah ya aza su a kan maƙiya. Waɗanda suka samu aksari a cikin wannan tafiya, wasu sun rasa rayuwarsu, wasu kuma sun yi rauni. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala jimillansu gabaki ɗaya Allah shi yi ahuwa. Muna ba 'yan uwa da ƙasar Nijar hankuri a kan matsalolan da sojojinmu ke ga samu. Muna ma kowa jaje akan haka gabaki ɗayan ƙasar Nijar. To, za ni komowa a cikin tambayar da ka yi mini bisa ga wanga al'amari da yake Benin mun samu matsala da ita bayan juyin mulki na 26 ga watan juillet. Benin sun ɗauki matakai ta ƙarƙashin wata ƙungiya ECOWAS, sun ka liƙe bodarsu. A wannan lokaci akwai kayanmu jibge, kamar yadda ka ji SG ya yi magana. Muna da kusan kwantina 13,600 da 'yan kai. Sun ka liƙe boda, sun ka ce waɗannan kayan namu ba za su zowa ba. Daga baya ana kai ana kawowa, har abun ya kasance dole dai an ka ɗauki wasu matakai, kaya na hita kaɗan, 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 kaɗan. To, malgré que sun yadda kayan su hita, to kaga akwai cin amana, akwai zalunci. Inda akwai gaskiya, babu wani gardiennage, babu wani pénalité wanda ya kamata a ɗora ma 'yan kasuwan Nijar yau saboda port in Cotonou. Tunda 'yan Nijar ba cewa ba suka yi ba su ɗauka kayansu. Ba laihinsu ba ne. In akwai wani gardiennage ko wani pénalité da ya kamata a biya, to Cotonou wajen CEDEAO ya kamata ta je ta neme shi, ba wajen 'yan kasuwan Nijar ba. Amma abin da ya ba mu mamaki, ni na kawo kayana na aje wurinka, gidanka na aje su. Kayana ne, Kai kuma gida gidanka ne. Bisa ga yarjejeniyar da mun ka yi, na aje kayana kwana 5 ina zuwa in neme su. Cikin kwanan nan 5 ba su cika ba, ka ce ka liƙe hanyar da zan biyowa in zo in ɗauke su. To yanzu sai sun kai kwana 20. To kwanan nan 15 da ni da kai laihin wane ne? Laihinka ne, tunda kai ka hana ya zo in ɗauki abina. To kuma laihin da kai ka yi shi, sai ka komo ka ce yanzu kamin ka bani nawa kayan, sai kuma ka yi mini tara na cewa lokacin da mun kai magana mu da kai ya wuce, ban zo ni ɗauki kayana ba. Alhali kai ne ka hana min in zo in ɗauki kayana. Kaga wannan zalunci ne. To mu abin da muke so, ƙasar Nijar, magabatanmu su tashi tsaye. Wanga abun ba mu iya barin shi ya tahi. Kaji SG ya ce kusan miliyar 15 sun ka sa 'yan kasuwanmu hasara. 'Yan kasuwa ne sun kai wanga hasara. Tunda in an bi en terme normal, kuɗin ba za su kai wanga montant da anka abin nan ba. To yanzu abun tambaya, shi kenan ta sha haka.
Ita Cotonou, Benin ta ci bilis.
Ita Benin ta ci bulus. Mu malgré que ba mu da wani laihi, kuma Benin ta zo ta danne mu da ƙarfi da yaji, ta ƙwace waɗanga kuɗi gare mu, magabatanmu su sa idanu. Wanga muna kira ga CNSP. Ga syndicat nan waɗanda su sun kai ƙididdigan abin da an kai. Ya kamata CNSP ita ma ta ɗauki matakai. Dole laihin da ba namu ba bai kamata a buge mu da shi ba. Tunda yau mu CNSP da mu taka alfahari, da ita muka alfahari. Kenan alhakinmu na diplomasiya yana bisa ga CNSP yau, su da ke ga mulkin Nijar. Kenan in ɗan Nijar ya tai wani wuri an ka ci zalin shi akan rashin gaskiya, to CNSP ya kamata ta tashi ta bi kadi ta ƙwato mishi haƙƙin shi, tun da su Allah ɗora ma wannan nauyi. Dole ne. To bayan haka kuma yanzu akwai sauran kwantina kusan 1,900 da wasu 'yan kai su kuma da ba su hito ba. Me ya tsaida su? Dan me abba su hito ba? Muna son wannan éclairage shi ma mu samu labari. Parce que mun ji akwai lokacin da port in ya ɗauki ƙudurin cewa zai saisir kayan Nijar, ya ƙwace ma 'yan Nijar kayan su, ya yi gwanjon su, ya je ya saida. To, yalla waɗanga 1,900 da wasu 'yan kai da akwai, wannan gwanjon ne shika son ya yi nasu. Yalla abubuwan da sun ka ɗora ne abba a biya ba. To shi ne muke son mu samu éclairage. Saboda wanga al'amari mu ƙananan 'yan kasuwa ba ƙaramin koma da baya kawo muna ba. Tunda kowa ya sani mai ƙaramin jari wanda duk kayan shi ya ɗauko yana son cikin kwana 40 ya zo ya sabke su, ya yi wata 8, wata 9 bai sabke su ba, shi babu labari ne, ya tai faillite. Parce que dole sai ka saida ka koma ka samo kuma. A lokacin nan ne kaka iya ka rayu. To ka ɗauko baka saida ba, ƙarshenta ka ci bashin kayan da ka ɗauko ba su biyan shi. Ka hita aiki kenan. Ba hita aikin ba ma, ka shiga cikin problème, parce que da yawancin mutane da fournisseur ɗinsu suna da matsala. Yawancin mutane da abokan mu'amalarsu suna da matsala. Parce que wasu kana da 'yar dukiyarka daidai gwargwado, ka tashi za ka tahiya, wani yana nan ya san ka, kuna wata hulɗa ku da shi, kana iya ka tai wurin shi, wane ba ni kaza, in ni dawo in samu in ni walwale in maida maka abinka. Ka tai abin ya laƙe. Wani ya san ƙaddarar da ta samu, wani kuma ba zai yarda ba. Kenan shi ma muna kira ga CNSP. Har yanzu wancan magani na wancan matsala ta waje, dole su yi muna tsaye su biɗo muna incinmu. Kuma idan irin wagga matsala ta samu cikin gida, kuma CNSP ya kamata ta tsaya tsakaninmu ita ma ta san wadda za ta yi ta yi régler. Saboda in ba haka ba, 'yan kaso na yawa. Ga laihin da ba laihin mutane ba ne. Tunda wani yau dai in ka ramta ma mutum kuɗi, ya kai inda bai iya biyan ka, in an kai ka commissariat ba barin ka za a yi ba, justice za a kai ka. In an kai ka justice ka tai ka ɗauki alƙawali, tunda alƙawali ne za a ce ka ɗauka. To ka ɗauki alƙawalin abin da baka da shi aji. Kenan in ranar ta kai baka kama juji ba, shi juji da ka zo ba sauraron ka zai ba, gidan kaso zai kai ka. To saboda haka Kenan dole 'yan kasuwa ai muna adalci. Ƙasanmu, mu alfaharin da muke gayi da ita, ya zamanto su ma suna jin kukanmu, abubuwan da akwai a san wanda za a yi a gyara su, don wallahi akwai matsala.
Na gode. Bari in dawo gare ka, Alhaji Sunna. A matsayinku na masu motoci, manyan motocin na dakon kaya, wanda nake ganin sandar da ke bugun 'yan kasuwar kusan irin ta ce take kuma bugun ku da wannan yanayin da aka shiga. Ba ma wai waton fara hitowa da kayayyakin ba, waɗansu kila daga cikin matsalolin da kuke ci karo da su shine akan hanya. Yanda waton waɗanda ke tuƙa muku motocin kullum suna kiran ku, suna gaya muku irin matsalolin da suke cin karo da su akan hanya. Maimakon ka a ce ka tai ka ɗauko ka tuƙo mota, ka yi kwana 10 ko kuma 15 akan hanya, sai kai wajen wata 2, wata 3 akan hanya ɗauke da dakon kaya. Kuma ku kuma masu motoci kullum ana ganin tamkar kuna lissafa musu waɗannan kwanakin ne a matsayin suna aiki ne, alhali kuma ba aikin suke ba. Yaya wannan kuke tunkarar wannan matsalar?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah da ya gwada muna wannan rana da muka zo cikin Télé Canal 3 mai alfarma, za mu fara hira. Kan mu fara dai, ina ma duk al'umman Nijar barka da sallah. Kuma ina fata Allah ji kan musulmi wanda suka rigaye mu, wana wana direbobinmu da suka rigaye mu, kuma bisa kan aikinsu, bisa kan hanya suka tai. Batun matsaloli akwai. Da ka san tun da Allah ya yi ɗan Adam, ba kullum zai yi dariya ba. Matsala akwai ta. Tun ran da aka samu aka yi wannan juyin mulkin nan, da mutane da yawa da ba su da imani sun yi haɗin kai bisa kan ƙasanmu. Aka ce a rihe iyaka, a rihe komi da komi bisa kan gaskiyanmu. To kun san alhamdulillahi Allah dai yana tare da mai gaskiya. Kuma mun kara gode ma Allah tun da kasanmu Niger, wallahi alhamdulillahi, akwai roƙon Allah kuma kasa ne mai albarka, duk wannan dan saboda musulmincinmu. Ran da aka yi juyin mulki da aka rihe iyaka, dole sai an sake hanya. Tun da da yawancin kayanmu daga Cotonou suke hutuwa. To, Cotonou ta ce ta rihe. Amma rihe da Cotonou ta yi, ba abun da mu dai ɓangaren mu ya ba mu mamaki ne. Parce que in kun tuna, akwai wani lokaci, parce que ba yi zamban komi in ba da ɗan gida ba. An huto an gaya aka ce manmu man Benin ne. Kaman an saida ma Niger ma kaman ya zama kaman na Benin ne. Suna yi abun da suka yi dama da mu. To, da aka yi wannan, aka rihe hanyar nan, dole yanzu sai mun yi dogon tafiya. Tunda ba iya a shigo daga Cotonou, dole sai an shiga cikin wata ƙasa, sai ka ketare gaba ɗaya Togo. Sa'annan ka zo kuma cikin Burkina. Kaman duk abun da ya karu yana kai kaman kilo dari nawa, kusan 500 dai abun da ya kara. To, mu dai sai mu ce mun saba da irin wannan. Parce que duk abun da Allah ya kawo ma, ka karɓe shi da hannun biyu. Matsalan da muke gani, gaskiya, contournement nan shine yake kawo matsala. Kuma ɓangaren contournement nan cikin Burkina an ka shiga, tunda problème biyu ne suka haɗu. Ga problème na terrorisme, dole sai ba a bar motoci su tai su kadai su kawo kaya. Dole kuma kayan ma namu dole sai an sa transit kamar Burkina ko Mali. Don saboda munafikanci da aka yi muna Niger, ba mu iya a ce kayan gashi na an sa directement na Niger. Wannan ban san ko kuna da wannan labari, amma haka na bunki. Dole sai mun shigo ta Burkina. To a ɓangare wajen Burkina, tun dama wajen frontière na Togo da Burkina muna da matsaloli. Matsaloli Kaman bisa kan frontière kin motoci suna dare can. Mu da kanmu muka samu wata tahiyya da muka yi da mutanen CNUT, muka tai mu ga menene matsaloli, parce que lokacin nan Niger yana buƙata da kaya, dole sai an tashi an tai a gan abun da za a iya gyara. Muka tai har wajen Sankansi. Sankansi an nuna muna kaman 'yan Togo suka ce su matsalan su in sun kara aiki sun zo cikin Burkina, amma akwai matsalan lokaci da su da 'yan Togo ba lokacin su guda ba. Kenan lokacin da 'yan Togo sun kara aiki, wannan 'yan Burkina suna hutu, dole sai an saya aiki ta taso, ka gane. Kuma sun kwatanta muna akwai matsaloli da yawa, kamar mota in ya zo bakin iyaka, mai kaya kan ya tura ma direba kuɗi don ya aiki ya wuce, wani bi tana ɗauka lokaci. Kuma ko kun san akwai problème na banki, an rihe mana komi da komi. Ba kaman da ne da kake samu kuɗi da kake so ka tura ma direba don ya kawo ma kayanka. Yanzu wajen Burkina su ma an kawo mun wasu matsaloli da sai da escorte biyu, kaman motoci kaman na Avenue de France ma, wanda suke da pick-up nan, 'yan ta'adda suna buƙatar motocin nan, dole su ma sai an yi organiser wata convoi da zai kai su. To kuma ka san cikin bakin iyaka an yi wata ƙungiya da ake kira PCJ, Poste de Contrôle Juxtaposé. Can ne duk retard suke ɓangaren douane tsakanin Togo da Burkina. Can ma matsalan da ke da kwai, saboda shi ne kagan ba amma ba yi kaman parking da motoci sun yi su abun nan, domin mafarin PCJ don a rage lokaci. Motoci da ka zo ka yi formalité sai ka wuce. To ya zo mu duk motoci da suke zo can ne za su haɗuwa. Kenan wurin ya yi saturé, ya yi abun nan, ya cika. Kuma can ma sai an ba su escort lokacin nan su zo wajen Ouaga, sai su tai wajen Kaya. To kan ka tai Kaya ma akwai kaman parking guda uku, akwai 35 kilomètres, akwai 16, akwai 8, sa'an nan ka shiga ma Kaya. Wurin nan wajen 35 da 18 da 5 nan, wallahi direbobi ya kamata a jinjina musu. Wuraren nan da na gaya nan ba cikin gari ne ba, gari ne, tsakar daji ne, babu ruwa, babu abinci, babu komi da komi. Wani bi suna yi sati guda, sati biyu, har wata guda. Kan su taso kaman bisa kan 35 su zo wajen 16, ana kaman sati biyu, uku. Lokacin nan a daga a kai wajen 8 kilomètres kin, lokacin nan za ka shiga cikin abun nan, cikin Kaya. Bis Kaya ma, wallahi in kan ga wurin da direbobinmu suke parquer, abun yana ba da tausayi. Abun yana ba da tausayi sosai. To a can Kaya ne ake organiser escorte kin. To can ma ne a gyaran escorte ma mutanenmu suna nan ga samu matsaloli. Matsala da suke nan ga samu, kaman misali, kai ka zo kana ka yi wata guda da wani abu, kana jira escorte ya kai ka. Akwai wansu da ban san su suna aza ko sun hi kowa darma gindi ko sun kowa pouvoir ko menene, sai ka ga in an zo su ne za a waye a ce su ne za su tai, wa'annan da suka yi wata guda, wata biyu, su su yi zaman su.
Suna jira.
Duk abun da ya kawo matsaloli wannan ne. Wannan ne. Kuma ko abun shaida, escortin nan da hwari, da hwari da kuke ji, ba ma saboda mu kayan mu ake escortawa. A'a, Burkina yana da programme nashi daban, kamar na escort na zinariya. Lokacin nan sai a sa wasu motocin mu su ma a yi su, a kawo su. Amma wurin da zan gode ma sojojinmu, su suka kama ma 'yan Burkina. Sun tai har wajen Kaya, su doko motoci kamar 3,000, 4,000, duk su kawo su. Tunda zone kin Kaya zuwa Dori, shi dai ne akwai babban matsala.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in waiwayi ɓangaren su direbobi.
Waɗanda su ne ke kai kawo akan wannan hanyar, duk ma kwanaki nawa za a yi dai su ne ke akan wannan hanyar da sauran kuma waɗansu matsaloli da ka zano, kusan ka ce direbobin suna fuskantar su a cikin wannan tafiyar. Almu, a matsayinka na shugaban ƙungiyar watan direbobin da ke manyan motocin da ke dakon kaya, ya wannan kuke tunkarar wannan ƙalubalen da aka tsinci kai yau kusan watanni 8 ko kuma 9 kenan?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina ma Allah mai kowa mai komi godiya. Ina fata ga Allah ya ma Télé Canal 3 albarka da ma'aikacin shi. Ina neman gafara ga duk al'umma na Nijar da zaman tare, da wanda kuma ana maganan da mutum bai jin daɗin shi. Kenan mu dai mun yahe, muna neman yahiya ga mutane. Allah ya karɓa mana ibadan da mun kai. Allah ya kiyaye ƙasanmu. Allah ya kiyaye sojojin da ke cikin daji suna tsaro. Da waɗanda sun ka rasu kuma Allah ya gafarta musu. Abokan aikinmu direbobi da sun ka tai daji ba su dawo ba, su ma Allah ya gafarta musu. Tunda wanga abun da ake yi neman hakkin ƙasa ne, sai an wahala sannan a samu hakkin. Lalle mu direbobi na manyan motoci mun ga abubuwa da yawa. Amma ba wai ganin abun ke ba mu mamaki ba, ɓangaren ma'aikata muke gani akwai matsaloli da yawa. Tunda an shiga cikin wani yanayi da masu motoci akwai su, masu kayan ma akwai su. Amma mu ne tsakaninsu. Tunda inda muke tai mu dako kayan mu kawo, akwai abubuwan da muke gani da kuka ne ya kamata mu ɗauko mu kai ma wanda ya kamata ya magance wannan abun, ba mu samu wannan.
Kuna kai kuka?
Sosai ma. Abu namu na farko, direbobinmu su fara samun matsala a Kaya, da kuna jin ana ce ana bugun mutane, ana fada, ana wasu abubuwan da bai kamata ba. Duk wannan ma'aikatan namu na Nijar, ko in ce minista na sifiri, su sun kai abu. Tunda bai yiwuwa ne a ce mutum 10,000 su haɗu wuri guda, babu wanda zai kula da su, kuma a ce a samu mahita cikin al'amarin. Tunda inda an ka samu mota 500, kowane mota na da mutum biyu ko uku. Kenan dole a samu mutum 10,000. Waɗanga mutane babu kowa wanda ke kula da waɗanga mutane. Da adam ba tara ne, bai kai 10 ba. Kenan duk inda an ka tara mutane ya kamata a samu wanda ake ce kamar wanga ke kula da kaza, wanga ke kula da kaza, don ka a samu wani matsala cikin tahiya. President ya gai kaman akwai wasu motoci da ke zauwa nan su yi wata guda, wasu zo kwana 3 sun shiga layi. Mun gaya ma ma'aikanta kuma sun sani. Wasu ne da ke da arziki na hannu da ma'aikatanmu sun san su, kuma su bai kamata su yi laifi ba. Kenan ni na jima wurin ina gare, wani ya zo shekaran jiya an ce wai su su zo su tai. Ko sojan bindiga gare sa, amma zuciya ne cikin gaban shi. Mu ma direbobi haka ne man. Kenan wani bi sai ka rufe ido baka bindigan nan, duk faɗin za a yi. Shi wannan abun ke kawo faɗa. Na yi wata guda, wanga ya yi kwana 3, zai tafi ya bar ni cikin daji. Don Allah diba ka gani. Duk faɗan da kake ji, wallahi wanga ke kawo shi. Duk faɗan da kake ji, shi ke kawo shi. Kuma ma'aikatan sun sani. Kuma suna kyalewa.
Kenan ana dai samun rikici sosai.
Direbobi da sun ka fara samun matsala, nake in na tai na gaya ma minista na transport, yana sa tamani karya nake yi. Nake musu su da ke can, Mali, Niger, Burkina, Togo, Ghana, Benin, nake dukansu a yi takarda. Kowane kasa mutum guda ko mutum biyu su saman takardan su aika mini. Haka an kai. Sun sa duk abin da suke gani a Kaya, sun ka sa cikin takardan. Kuma duk kasa sai sun kai sinye, sun ka sa lambobin telefon ɗinsu. Sun ka aika mini. Ni kuma da sunan sandika na yi takarda na mai ma wannan takarda rakiya. Kamar a san ta ina takardan ta hito ta zo ministère. Na kai na ajiye musu. Ga kukan direbobin da ke Kaya, ba na Nijar ba fa. Na mutanen da ke wurin nan duka sai su ne sun kai wanga takarda. Kuma an ga kowa da kasanci da signature shi. Sun ka ce wanga abun a kira mu. An ka kira mu, an ka ce wanga abun da gaske ne. Mun ka kawo musu wasu labarun da babu cikin takarda Nace in suna so sai su diba su gani.
ba. Ba sa cikin takarda ba.
Sun rubuta tun ran nan har yau. Kuma abun kullum yana ta répéter. Shekaran jiya, yanzu yanzu ga akwai mutanen mu da ba su iya tuka motan ma, an ka ba su kashi. Kuma wannan duk wannan yana cikin takardan. Kuma har yanzu kuma ana ta yi. Inda ma'aikata na ɗauko mataki akan wannan abu, in abu an yi sau guda, an yi sau biyu, na kun bai faruwa mana. Kenan da dangan ne. Amma su san kaman direbobi sun yi rawan da ya kamata a jinjina musu. Kaga dan uwanka gashi nan wane ne an kashe shi nan gabanka, an kashe shi kana gan shi. Kuma ka tai ka dawo, kuma gobe ka koma. Kana tahiya kai sai ga mini ya tasa mutum. Dan uwanka ne, wane ne, kuma ya baje, ya zam gari. Kuma bai hana gobe ka zo. Amma duk wannan yanzu ma'aikatan nan ba su san kamar direbobi. In kana lura, convoi na biyu da su an ka zo, ministan na commerce ai ya tarba motocin da shi da douane da su wane sun ka tarba motocin. Da ya gaida su wa sun ya gaida. Farkon wanda ya kamata a gaida sojojin da ke mana tsaro. Na biyun da wani ake ya kamata?
Direbobi.
To ba yi da su ba. Su robo ne cikin motoci suna kawo motocin. Tunda bai ma sa su cikin wani abun ba. Amma su suka tuka motocin sun ka zo, ana wucewa yana yabawa. Amma ga wasu yana yaba su. Suna nan zamne sai mun zo za su gane mu. Wanda ke tahiya a cikin daji babu komai ga hannu sai dai Allah. Kaga kuna mutuwa, kun ba ku fasa ba. Waɗanda ba ya ba su. Kuma kukan da sun kai ba a saurara musu. Wallahi, shekaran da an ka samu mota wajen 5,000 da sun ka zo, ko ba wani abu. Layi sai da ya wuce abin ga Boggume. Daga Niamey har Boggume sun ka wuce. Cikin wannan layi ne abun da mun ka gani da ya ba mu mamaki. A sai soji yana cikin tahiya. Dole motoci sun yawa sai a hankali. Wani ya yi dévier yana so ya yi garé, ya tara hanya kamin ya shigo wancan wani wuri. Soji ya zo ya ce, "Me yasa ka sa hanya?" Kisa waɗanda suna cikin daji, yunwa da wasu abubuwa. Sun masu kawai yake musu, me yasa zai musu wannan zance? Sojin ya sabka yake zai ba shi kashi. Nan ya hiddo waya, yake a za a ɗauke shi. Soja fa, wanda ake taimaka ma fa. Kuma ya kama direban, an ka zai police sun ka ɗauko direban sun kawo su nan commune 5 commissariat, an ka ɗauko su an ka wuce an kawo su central. Daga nan an ka wuce sai a wai a tai da shi prison. Wai wanda ya zo da abinci yana cikin convoi, kai ba ka iya hankuri minti guda a gyara motan ka wuce. Shi wata nawa ya yi kamin ya zo? Kuma a ce soja ne. Haba, kai direba fa, muna fata Allah ya kiyaye direbobi kawai. Tunda ma'aikatan inda an ka san direba, hakkin, kamar valeur kin direba, ba haka ya kamata a yi shi ba. Kuma mun shiga cikin yanayin da kowa ya gani, banda su ba a bayan za a yi. Kuma yanzu wa ake bin hanyar nan? Da masu kayan da masu mutum su bi wannan hanya mana sosai. Ba su iyawa. Amma waɗanda sun ba da rayuwansu suna yi. Amma kukansu ko kuma laihin ake gani. Kaga shekaran jiya an kai wani abun gas, an ka ce duk motar da zai zuwa Niamey, kilo wajen 10 sa wani abu an ka tare su can poste de police. Kasan yanzu yana gaban Kare Goro. Bakin nan ne ba ka wucewa. Bakin nan an kai layi zuwa daji. Babu ruwa, babu abinci. Ba yanda za ka dafa abinci. Tunda inda za ka yi garé, avance, avance za ku yi. To, kai da ke avance, ya za ka dafa abinci? Kai da ke garé, minti guda biyu a ce an yi avance. Ya za ka kayanka? Ba ka sauke kayanka, kana cikin mota. To, ya za ka yi ka ci abinci? Ina za ka samu ruwa? Cikin daji. Duk wannan ga abubuwa matsaloli ne na direbobi na wanga, akan wanga hanya. Amma mu abin da muke so gare su, don Allah don Annabi, in direbobi sun kawo kayan nan sun sabke, tunda convoi in ana zawa da police da gendarme ba su damun su, tunda ana tare da sojoji. Amma in suna komowa, akwai matsala. Matsala biyu ne akwai. Matsala na farko, in sun taso daga nan za su koma, police da gendarme, maimako su ce sannu da ƙoƙari, ba 'yan ƙasar mu ba, 'yan wajen, mun gode. A'a, tunda sun wuce ba su sa wurin su ba, yanzu su ma za su gwada musu kamar su kaɗai suka zo.
Wannan abun da ake bai kamata ba.
Na gode.
Na biyu, in an taso daga nan za a koma, babu wanda zai kula da direba sai tai Dori. Kai kaɗai ne. Wani bi bandi su tare ka, wani bi ka tai. Ba, tun da ka sabke kaya, ba ruwansu da kai kuma. Wannan abun, don Allah, don Annabi, na so ma'aikanta Niamey zuwa Dori, don Allah a taimaka muna.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in komo gare ka SG. Ɗazu ka yi zancen wato maƙudan kuɗaɗe ne 'yan kasuwa suka zuba kafin su fara saukowa da kwantinoninsu a tashar ruwa ta Cotonou. Ban sani ba, kafin ku ɗauki wannan matakin kun tuntuɓi gwamnati don ku ji shawarwarinta na ku zuba waɗannan kuɗaɗen don kwantinoninku da kuma kayayyakinku su fito, ko kuma a'a, ku 'yan kasuwa ku ne kuka bugi gaba saboda dukiyarku ce, kuma kuna Allah Allah ku ga waɗannan, ku hito da waɗannan dukiyoyi naku saboda kar su lalace a inda suke jibge, kuka ɗauki wannan matakin na zuba kuɗaɗen ba tare da shawarar gwamnati ba?
To, madalla. Na farko dai zan gaya muku akwai wani hanya ta shari'a da an ka ɗauka da wannan président namu Alhaji Sani Shekarau shine ya sa hannu, an kiraye shi a can fada na shugaban kasa, ya sa hannu dan dai a gabatar da wannan abun ga ƙungiyar ECOWAS kin nan dan kudaden nan da muke nan ga yi asara. Amma abin da nake son gaya muku shine mi, ai wannan ne an matsala da ke tsakaninmu, su waɗannan sojoji ne, ba su san yaya ne aiki yana tahiya ba. Yanzu sun zo, sai waɗansu mutane suna cewa ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ba haka kin ba ne ba. Kayanka yana wurin wani mutum. Kaman an ka ce Hausawa ga cewa kaman hannunka ne ke cikin bakin shi. Kai sai ka samu ka janye abun ga hannunka, sannan ne za ka nuna mai abun ya yi maka daɗi ko bai yi maka daɗi ba. Amma in ka kwatanta mishi ga hannunka a cikin bakin shi, ka kwatanta mishi wannan abun in na samu hanya na hidda shi za ka ji bone, ba zai sako wannan hannun ba. Kenan mu kayayyakinmu ne yake can. Bai sa kenan kuɗi ne a aje. Kuma asara gashi nan yana tahiya. Wannan kamfanoni masu kawo kaya ba mutanen Benin ba ne ba, ba mutanen Togo ba ne ba, ba mutanen Niger ba ne ba. Su ma commerçant ne kamar mu masu kawo kayayyakin. Kenan su ba su gani an riƙe musu kwantinan su yana aje ba a biya musu wani diya ba. Kenan dole ne za su sa wannan kuɗi. Mu ne mun ka yi nazari kamar sandika ne muke. Mun san kaka ne za mu yi, mun ka ce yanzu za mu yi ƙoƙari 'yan Niger, saboda kaya da an ka yi commande da shi ne ake nema a yi abinci. Kenan bai kamata ba mu bar wannan kaya. In mun yi sabon commande ma, kafin ya zo zai kai wajen kwana 40 da wani abu. Kenan dole ne sai mun hiddo wannan kaya da ke cikin hannunsu, an san mene ne za a yi. Amma mun ka ba da umarni, mun ka ce duk da ana hidda wannan kaya, duk mutum da ya hidda an ka ce mishi ya biya surestarie ko gardiennage, ya san dai reçu kin shi yana hannun shi.
Yana hannun shi, na'am.
Saboda ba bari ne za mu yi ba. Amma dole ne za mu bi mutane don mu san dai abin da muke ciki. Dole ne za mu bi mutane don su samu hakkinsu, su samu kayayyakinsu. Déjà sun yi asara. Ko yanzu ne mutum zai ce zai saida kayan shi, ya yi asara sosai. To kenan, in mun ce sai mun nazari ko mun saya mun yi lissafi, lokaci yana nan ga tahiya daina. Amma in kun lura, mun ce tahiya ta farko cikin shekara 2023 watan November, mun ka iske wajen 13,600 da wani abu. Yanzu mun koma mun iske 1,975. Kenan wajen 11,000 da wani abu ne an ka hidda. Kenan sai mu ce alhamdulillahi. Amma mutane, kun mun ba ku statistique abun da an ka kashe. Wannan abun da mun ka ba ku kuma ba wai 'yan commerçant ne sun ka gaya mana ga abun da mun ka kashe ba, a'a. Cikin port ne mun ka tai wanda kamfanoni masu kawo kaya, compagnie maritime, Su ne sun ka gaya min daidai misalin kuɗi da sun ka karɓi ga 'yan uwanmu. Kenan mun sa shi cikin rubutu, mun aika ma Président de la République. Kenan su ne ya kamata su samo hanyoyi da za su samu. Kuma muna fata za su ba mu dama sai wannan 1,900 nan mun same su. Sannan ne za su san wane hanyoyi ne ya kamata mu bi don a samo min hakkinmu, insha Allah. To shi ne yanzu mun ka koma mun ka ce duk ɗan kasuwa da yake da kaya a can wuri ya yi ƙoƙari ya fidda su. Zan ma 'yan uwana abun ga jawabi game da an ka ce kaman akwai takarda da an ka hidda na 404 da an ka ce in ya huce kwana 31 na watan Mars za a saida kayayyakin nan. To wannan dai mun yi tahiya, alhamdulillahi, an ka ce babu zance saida kaya. Babu zancen saida kaya, su yanzu sulhu ne suke nema. Yaya ne za su yi abin da ke tsakankaninmu mu fara aiki tare. Amma ba su yi tsammani ba a da lokacin da an ka rihe boda, su suna tsammani mu ne za mu ji wannan a jikinmu. Ba su yi tsammani ba duk 'yan ƙasa da yake can aiki da suke yi, kuɗi da muke zuba musu ne su ma suna karɓa suna biyan ma'aikatarsu. Yanzu ne sun gano ma'ananmu cikin tahiya da muke yi. Kuma yanzu ne sun san daidai menene ya kamata mu zamna mu yi tsakaninmu. Kuma yarjejeniya da ke tsakaninmu da Benin ba tare da ECOWAS daban ne take. Amma tun zamanin Diori ne, a lokacin nan ƙasarsu Dahomey ake kiransu. Su ne mun kai takarda tsakankaninmu don duk kaya da muke kawowa, saboda ya yi mun kusa da wata ƙasa. Duk kayayyaki da ake kawowa muna utilisant port kinsu kamar namu. Bisa haka ne an kai takardar nan. Kenan wanda ina da wani hulɗa tsakanina da kai wanda bai shayi waɗannan mutane ba, kuma ina da wani hulɗa tsakankanin mu mu duka. In wani abu ya zo, sai ka ce, "A, ni na sa hannu, ya sa hannu, kenan ban da hanya da zan ce zan mishi wani mummuna abu." Dole ne ya kamata in saya bisa wannan saboda duk kayayyakinmu can ne muke kawo su. To, alhamdulillahi, 'yan kasuwa kuma sun gane. Yanzu na san dai ko da an samu wani abu, ba za mu taɓa yarda ba a kai duka kayayyakinmu a wani ƙasar guda. Saboda mun gani asara da ya janyo muna. Inda muna sabkan kaya a Cotonou, a Lomé, a Ghana, a daidai gwargwado muna raba tsakankaninsu, ba mu samu wannan matsala. Kenan abu ne da ya zo kuma da ya sa mun yi karatu sosai saboda gobe. Amma bai kamata ba su su yi wannan abun saboda su ne yanzu suke gudu suna nema. Ko yau da sassafe akwai cikinsu akwai wanda ya yi min message, kaka ne a cikin Niger. Na ce muna gidan jiya. Muna gidan jiya, su nema da suke nan in babu labari da za a ce za a buɗe iyaka. Ba a nan ga buɗe iyaka saboda su ba su yi tsammani ba abun zai kai haka. An yi tsammani ko ma menene in dai an buɗe frontière, mu muna gudu ne mu zo su yi min abun da sun ka ga dama. A'a, ba haka nan ba ne ba. Yanzu mun ji ciwo mu ma, kuma alhamdulillahi a can Lomé, lokacin da mun ka je wannan mission, mun huce mun tai cikin Lomé, ba mu ce muna nan ga samu abun da muke so ba. Amma alhamdulillahi, saboda suna girmama duk 'yan Niger masu sabko kaya, sun ka ce akwai kurakurai, mun zamna tare da su cikin kurakurai kin nan, sun ka ce za a gyara. Za a gyara tsakankaninmu, kuma mun je har mun gani ministre de l'économie et des finances. Mun ka kwatanta mishi matsaloli da ke gare mu a cikin wannan ƙasa. Kuma kai tsaye ne waɗansu matsaloli ya ɗauko wayar shi direct ya yi kiran shugaba na douane, yake musu kai ya sake ji Ana sa kayan motocin Niger sabo a ce sai sun biya abun ga jikka 100. Kenan kun san cikin tahiya, in kana girmama ni, ina girmama ka. Ko abun a cada kace saida mini shi, sai ka samu kuɗina, amma ba cikin renin wayo ba. So wannan ne mun ji daɗi, saboda mu ma mun ka ce musu, insha Allahu za mu yi namu bakin ƙoƙari dan dai mu kai jawabi a ko'ina, kuma su ma a wurinsu su yi ƙoƙari duk kurakurai da ke da kwai gabanmu ne an ka ce duk kayayyaki da ake kai cikin port sec na Piya a dakatar da shi sai an gyara wannan port sec kin nan, saboda in ana kai kaya cikin kwantena 10, misali, in na ɗauko maka misali, sai a kai guda shida ko bakwai, sai guda uku an mance ba san inda suke ba. Kenan kahin a kai ukun nan sai ka samu surestarie da gardiennage kuma.
Na gode, SG. Muna sake dawowa. Bari in dawo gare ka, Alhaji Ibrahim. Yanzu Almu ya zayyano waɗansu matsaloli da su direbobin suke fuskanta, wanda kuma su ne ke ɗauko waɗannan kayayyakin har su shigo cikin kasuwanni ko kuma cikin ƙasa har ya kai ga 'yan kasuwa da sauransu. Idan suna cin karo da ire-iren waɗannan matsalolin, wanda ka san an ce cikin tafiya ba a taruwa a zama ɗaya, ko da ana akwai waɗanda suke so su gyara, sai an samu cikin tafiyar na waɗanda ke neman su ɓata. Musamman dai ɓangaren jami'an tsaro ne suke cin karo da ire-iren waɗannan matsalolin. Alhali su kuma waɗannan sojojin da suka zo, sun zo ne saboda su gyara, kuma ba lokaci ne na mulkin wato siyasa ba. A ce yadda suka sha fuskantar gallazawa a lokacin mulkin siyasa, kuma a ce a wannan lokacin da ake buƙatar a kawo gyara kuma har yanzu wannan matsalar akwai ta.
Assalamu alaikum. To, kusan in gaya maka, sojoji sun ɗauki mulkin ƙasa, kuma 'yan ƙasa duka sun yi na'am bisa ga ɗaukan mulki da sun ka yi, saboda ire-iren matsatsin da 'yan ƙasa ke ga gani ga waɗanda an ka juye. Amma Malam Zakari, matsalulan da akwai yau cikin ƙasar ga, to la haula wala quwwata. In sojoji sun sani, in ba su sani ba. Almu ya faɗa muku sauran nasu, presque duk al'amuran guda ne. Yau sojojin nan su sani, karɓuwar ga da sun ka samu ga 'yan ƙasa, kyakkyawan aniyar da sun ka nuna ma 'yan ƙasa ta sa 'yan ƙasa sun ka yarda da su. En cas de contraire, su ma wada an ka rena waɗancan haka za a rena su.
In ba a gyara ba.
In ba a gyara ba. Na sha yin vocal, ina ba da shawarori akan vocal ɗin da nika yi. Sojojin ga su farga. Babban aikin da a gaba gare su, wanda ya hi kowane wuya, sai an yi changement mentalité 'yan ƙasar Nijar, da babba zuwa ƙarami. Administration nigérienne yau, in ka shiga ciki dole ranka shi ɓaci. Planton Nijar yau in ka ga aikin shi, dole ranka shi ɓaci. Commerçant ɗin Nijar yau in ka ga aikin shi, dole ranka shi ɓaci. Transporteur ɗin Nijar yau in ka ga aikin shi, dole ranka shi ɓaci. Makiyayin Nijar yau in ka ga aikin shi, dole ranka shi ɓaci. Saboda yawancinsu sun sa ayyukan da suke ga yi dole su samu kuɗi kowace hanya. Yau ka ji Almu ya faɗi, in sun ka tashi za su komawa suna da matsala da jandarmomi da polis. Don mi? Don kuɗi ne. Inda ba a ba da kuɗi ba su matsa ma kowa. Amma duk in ka ga yau wani portier ya zo yana damuwanka, yana zaro ma idanu, yawancinsu ba a jam'insu.
Ba don ka bi doka da oda ba ne, don ka ba shi na. Kuma gwamnati ya sani. Yau in ka tahi waɗanga sojojin da ke ga mulkinmu yau, CV in ka tahi birurukan manyan nan, CV na nan cike da aka ta tura musu, ku kai ni wuri kaza, ku kai ni wuri kaza, ku kai ni wuri kaza. Don mi? Ba wani abu ba ne. Dole sojojin nan su tsaya bisa ga alƙiblar da ta kawo su, su yi tsaye a kanta. Kuma yau ga babban abin da an matsala yadda ka ji Almu ya faɗi. In ka ga problème ka yi dénoncer shi, ka tai wurin ma'ikanci, sai ya gwada maka bai son wannan abu, shi ta jayewa da baya. Kuma alhali kai da an ka sa ka gaba baka hi kowa ba. Dama ce Allah ya baka kuma kai ne ga yi. Kenan in an ka kawo maka problème, au lieu ka bar shi shi wuce, yi ƙoƙari ka gyara shi a wuce wannan wurin. Ba da administration nigérienne ba. Yau in ka ɗauki duk wanda ga wani activité cikin ƙasar ga, yau in ka shiga bureau bureau, ka ga dossier dossier na mutane saboda signature ɗai. Akwai biron da takarda tana wata 2, 3 ba a yi sinyanta ba, tana nan, mai shi na nan yana shirin a bai kuɗi sannan shi sinyanta. Gwamnati ya sani.
Kana ta zuwa kana dawowa.
Yau baka isa ba ka tuƙa mota vide nan ka tashi zuwa Zinder ka kai ta, baka ba police ko gendarme kuɗi ga hanya ba, ka tai lahiya lau, baka isa ba. Yau baka isa ka lodo hakki ba, cawa ga daji, cawa ka kawo ta Yamai douane shi ƙyale ka sai ka ba cin hanci. Kuma a ce waɗanga abubuwa na faruwa, ana dénoncer, mutane na ji, waɗanda a gaba na ji suna gani, ba a yi maganin waɗanga abubuwa ba. Kaka aka iya zamna lahiya? Sai an yi changer mentalité mutane sun sa ƙasa gaba fiye da su. Don cin hancin da za ni baka tsakanin mu da kai na ƙilan ran da ka yi retraite abin da ka tara nan ya ƙare, shi kenan. Mai in ƙasar ta ci gaba ba ka ƙariya, in ma kai ka ƙare ba baya kana nan ba tana unhwani da abin. To yau kowa son shi kai abin da zai yi shi samu shi da kai ne. Kuma babu wanda ya mai da ƙasar ga baya bayan ma'ilmanta. Su sun ka mai da ƙasar ga baya da ma'ikanta, su sun ka mai da ƙasar ga baya. Saboda kai na adda daman yin abu. In kai yi na ƙwarai na ƙwarai na, in kai lala lala na. Ba su ga kyautatawa, ba su ga yin na ƙwarai. Sun yi ba lalan ƙarhi, sun yi aikata lalan. Yanzu dubi abin da CoLDEF ke gai, tana ƙwatan kuɗi ga mutane, ina da sun kaito da su. Kuma ana nan ana ji ana gani. Kuma wanga abun ƙariya za shi ka aza. Ana dai yin abin da za a yi a wuce, amma abin ba shi ƙariya. Tunda ba son a kai shi ƙari ba, inda ana son shi ƙari, hanyoyi da yawa akwai daga ƙari shi. Iko ba wasa ba ne. Iko yau adalci ne, in ka yi adalci ya ishe ka. Wanda Allah ya ba iko, mi kaka biɗa? Yi adalci ka gani wanda za ka kai ƙarshe. Amma ga iko ga son dala. Dole ka yadda ikonka ka bi kuɗi kai, kuma dole lala za ka yi, ba ka yin na ƙwarai. Yau in ka shiga duk binciken abubuwan da ke ga faruwa cikin ƙasar ga kana gani, walaƙanci ya yawa ciki. Yanzu in ka tai ka dubi yau kasuwannin mu waɗanda mu muke ga rayuwa cikinsu, kasuwannin mu yau, problème ɗinsu tun 2009. Tun 2009 kasuwanni suke da problème. Babu wanda ba mu tai wurin shi ba ƙasar garin ga. Babu wanda ba a tai an ka gwada ma matsalar ba ga ta, ta buwaya gyara.
Kuma ba a gyara ta ba?
Babu ko guda ba a gyara ba. Waɗanga sojoji zakkuwansu babu gumuzun da ba mu yi ba. Gouverneur mun yi shiga biyar wuri ne.
Akan da waɗannan matsaloli.
Akan matsalula sun buwaya régler. Mun tai wurin ministre de commerce sun buwaya régler.
Mun rubuta ministre de l'Intérieur lettre, an ƙi recevoir ɗinmu.
Matsalolin ku ba su magantuwa ne ko kuma kawai dai?
To, ba su magantuwa tun da waɗanda ga yin sun ƙiya. Mu in mun gani muna dénoncer, tun da ba hukuma muke ba. Amma muna gaya ma hukuma ga matsala. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Lokacin ka za ka yi ka tahi kai ma. Kuma shina nan cikin archives, abin da ka yi shina nan, kuma wallahi muna haɗi.
Na gode, muna sake dawowa. Bari in dawo gare ka Alasan nan. Ɓangaren sufurin nan, tun kafin a shiga wannan yanayi na sauyin mulki daga farar hula zuwa sojoji, kuma kuna ta kokawa, kuna ta cewa a gyara wannan, wagga matsala akwai ta bisa hanya, kuna cin karo da matsaloli a nan cikin birane ma haka matsalolin kuke ta fama da su. Har ga shi yanzu ana cikin wannan sabuwar tahiyar. Shin kun ga sauyi akan waɗannan matsalolin naku na kamar yadda su 'yan kasuwa su ma suka koka daga ire-iren waɗannan matsalolin, kuma matakan da suke ɗauka na ganin wato sun hito da kayayyakinsu daga wato tashar ruwa ta Kwatano? Ya ku kuma wannan matsala kuke gwagwarmaya da ita da ku da hukumomi na ganin cewa an gyara su tunda an ce an shiga sabuwar tahiya?
Malam Zakari, kun san da yanzu dai ko jariri aka haifa, abu biyu ne cikin harshen ne. Zancen kasa labu sanni. Mu mun daɗe cikin ta kan ma sojoji su zo. Mu ɓangaren mu na transport. Lokacin da aka yi juyin mulki, mu in ba mu yi na biyu ba, na uku da muka huta muka yi déclaration Tandja da Sékou. Parce que mu ne mun sha wahala, mun sha wahala. Kuma in ka lura duk cikin secteur mu kaɗai ne ba mu nan ga karuwa. Ɓangaren transport. Ka ji wani so guda da muka tashi muka ce an kara mai muna zanga-zanga, ka taɓa ji? Ko so guda ba mu yi ba. Domin saboda shi nake zancen kasa nan tun sojawa ba su zo ba, mu muna cikinta. Abun da ya ba mu mamaci, mun goyon baya sojawa 100 bisa 100. Amma ɓangaren transport, noman goje muke har yanzu. Babu abun da ya sace, sai dai matsaloli da suka karu. Ka san mu aikinmu shine mu ba da labari don shugabannu su ji su gyara.
Su ɗauki matakai.
To yau shugabannun yau ba su ma saurara. Ba ma yi tsammani ba, in lokacin siyasa ne, wannan daban ne. Ka tai ka ba da dala 5 a siya gishiri, in an maka vote ko ba kai dai bukatan ka biya. Abun da ka ga dama za ka yi ma al'umma. Amma su sojoji da suka zo suka ce akwai matsala, lalle mun san akwai matsala, sun zo gyara, amma gyaran ɓangaren mu ba ta zo ba. Tunda mu da kanmu ko mun nemo shugabanmu na ministère, wallahi ba ganin shi muke ba. Wani bi ko mun gan shi, shi kadai zai magana, mu ba mu yi magana.
Abun da ya faɗi da shi.
Wa taba jin a ce akwai matsala cikin gidanka, sai ka taru mutane ka ce ni kadai zan yi magana, amma ku ba ku da magana? Kenan matsala gidanmu ce da kwai da matsala. Barin kai ka ya kai wani wuri sai da aka ce muna mu ma 'yan tarayya ne. Don mi? Tunda ka san mu wurin da abun ya bambanta da commerçant. Mu cikin ɓangaren mu, alhamdulillahi, akwai takardu da yawa. Kamar akwai arrêté, décret, convention da abubuwa da yawa. Ka san ko duk abun da yake rubuce bai kawo gardama. Su iko, su suka yi takardun nan, ba mu muka yi ba. Amma su ne na hwade da suke taka takardun nan, dokokin nan su suke nan ga taka. Akwai wata doka, tunda yau dai matsalan da ke da kwai haka nan ne. Tunda ni abun da ya bani abun nan zahi, ina ma jin kumya ma a yi magana cikin mutane, parce que kama an samu mun tai mun yi karya. Mission da na gaya mun nan, da muka tashi, duk wurin da muka tai, tout sauf RB, Parce que abun da su sojawa ba sani ba, mu mun hi su sanin Benuwa. Tunda mu muke zuwa can, mu muke vivre da su. Da Talon da dan Benin guda duk dai ne, babu bambanci. Su gwamnati Talon ya musu laihi. Mu mun daɗe muna sha wahala da 'yan Benin. Kun san da kayanmu in sun zo can Benin, akwai ka'idodi. Kaman mu da kayanmu ne mu ɗauki kashi 2, 'yan Benin su ɗauki kashi 1. Wa billahi lazi, ko kashi gudan nan ba mu gan shi ba. Ku kuna nan, ku 'yan Nijar ne, kuna cikin gari mana. Kun ga wurin da za ku ga mota 100 na RB da can ku za ku samu mota guda. Ko da ka ji mutane wanda 'yan ba suke kiya ba mu da mota, yo ban mu da mota kaka, ina Nijar bai na samu mota. To ka gan duk wannan da an yi handama, an yi ɓaci guda da tsohon milkin nan. Ka gane? Aka ce bisa kan takarda guda. Kamar misali, motan Benin bai da hanya ya tai Togo ya doka kaya ya kawo Nijar. Wannan hana, bai da hanya. Amma yanzu wallahi ka gan da muka bar zuwa Benin an rihe iyaka, su suka rihe iyaka. Duk motocin Benin sun koma Togo. Abun da mu aka sa mun hana su, mun gaya musu ba, mun tafi Burkina, mun gaya ma 'yan Burkina da ku da 'yan Mali, rabonmu deux tiers na Niger. In Niger motoci ba su isa ba, mun ba ku hanya ku zo ka doka. Amma ba a banda 'yan Benin. Abun da muka yi kuma gaban autorité. Washe gari yau in ka gan motoci masu zuwa Lomé, duk yawansu ba ma 'yan Togo ba, duk 'yan Benin ne. Abun da suka yi sun ƙwace muna aiki gidansu, yanzu ma nan haka suke nan. Kuma ina tsammani tunda gwamnati shi ya sani, in ba da bakinsu guda ba, akwai minista, ai ba yanzu ne ba. Ko dai soji, shi ministan namu soji ne, bai san harkan transport ba, ai akwai mutane da suke abun nan. Akwai technicien, ya kamata ko da ana tsoron su, a gaya musu gaskiya. Mu in su ba su iya su gaya, mu muna gaya gaskiya, a bari mu gar ministre mu gaya mai gaskiya, ko da ba ɗauka zai yi. Kaga matsaloli, saboda shi nace matsalolin sun hi na wayannan, tunda Benin, 'yan Benin sun ƙwace muna. Mun tai Togo an ƙwace muna, garin mu ma sun ƙwace muna. Saboda shi ne nace wani autorité yake mu 'yan tarayya ne, muna contre Niger ne, har wajen Tchiani ya gaya fa. Mu muna contre Niger ne, wai ba mu so motoci su kawo abun nan, kaya. Don Allah, don Allah da Annabi, abun da 'yan Benin suka yi muna kasansu, kuma su zo Niger sun ƙwace muna ma. Sun ƙwace. Dan ban mu da wakilai, kamar ban mu da responsable da za su ba ku kai. Kun zo kun gan an sa takardu, an yi convention, an yi décret da komi da komi. Misali in baka shekaran jiya, ka san dai duk abun da kake so, kasan ka dai kake so. Akwai wani takarda da tun baya wajen Kountché aka yi na sécurité ne. Bayan Kountché da Tandja ya zo ya kara. Muhammadu Yusuf shi da kanshi, shi ma sai da ya sa hannu da shi da Salou Djibo. Produit stratégique da mota étranger da direban étranger ba su da hanya su doko wasu kaya su tai cikin wasu kamfanoninmu don saboda sécurité mu. Kaman za a ce kaman kai étranger, misali dan Benin, tun da su ake magana nan. Dan Benin ya ɗauki produit stratégique. Kayan da in an hada da wasu abubuwa ana yi makami da su, ko ana yi bombe ko explosif wani abu. Wai shi motan Benin aka loda ma, lalle ko an hana wannan. An hana wannan, mutanen mu sun sani. Mun kai kara, mun kai kara ministère, mun gaya, mun shaida musu. Sai kowa ya yi haka kamar ba su ba yi magana. Kuma ina ne za su? Wai Arlit. Wurin da akwai uranium mun. Muna da 'yan uba, kuma Faransai suna nan cikin Benin. Don Allah da Annabi, akwai wani dan kasa da ya hi mu? Mu ne 'yan kasa cikakke, tunda mu muke jin ciwon kasan namu. Ka gane? Yanzu motocin nan mun sha gaya ba min komai. Sai da muka ɗauki abun nan ko ana kashe muna, muka tai har Dosso, muka tare su, muka juye su, muka sa cikin motar Niger. Tun da dan Benin ba mu san menene cikin kayan nan. Lokacin marigayi Tandja, ya kira mu, ya ce ku ne transporteur. Wa billahi lazi, duk ran da muka gan bindiga ko lalacen kaya cikin motocin nan, da mu da ku ne. Duk lodi da za a yi, Sai gwamnati ya sa, tunda akwai wani abu da watakila mutane ba su sani ba. Kayan da zai zo Niger, in Chine ne, in London ne, ko ina ne, sai an tura ma CNUT message, ga kaya kaza, ton kaza, destination na Niger. Inda akwai gaskiya, CNUT ya muna rubutu, ku shirya, akwai kaya da za su zo, mu shirya motocinmu, mu tai mu jera mu ɗauka. In akwai gaskiya. Amma tun da babu gaskiya, sai ka gan daga can an wulla wulla shi.
Na gode. Alu, Bari in dawo gare ka bisa kan waton abin da ya shafi matsaloli na ku waton direbobi da kuke fuskanta a kan hanyoyi, kuma kowa ya san da cewa kuna da ma'aikatar minista wanda idan ire-iren waɗannan matsalolin sun taso, can ne kamata ku kai kokenku, ku kuma bayyana su don a ɗauki matakan, a ga matakan da za a ɗauka da ganin an magance waɗannan matsaloli.
Na'am.
Duk da ɗazu ka kawo zancen waɗansu matsalolin da kuka kai kuma kun yi su a kamar yadda doka ta ce a rubuce, kun kai kun aje, amma har yanzu shiru, babu wata amsa. Shin haka nan tunda ba ku samun amsa, haka nan kuma za ku ci gaba da tafiya cikin waɗannan matsalolin ba tare da kun ɗauki waɗansu matakai ba a matsayinku na ƙungiya?
Malam Zakari, mun kai kuka har mun gaji, amma bai ba mu mamaki ba tunda minista na namu na transport, tunda ya zo ya ba mu mamaki. Kamar yadda president ya gayi, wallahi ni ran nan ban san dariya zan yi, kuka zan yi, ban sani ba. Tunda da an samu matsala nan an rufe iyaka Benin Niger. Motoci suna nan sun yi gare. Akwai na Niger, akwai na Togo, akwai na Benin. Na Togo su sun komo sun wuce ta Burkina. Na Benin suna can da na Niger. Yanzu akwai kaya nan Gaya. An ce a ɗauko kayan a kai shi Maradi, Zinder, Niamey ko ina. Sai 'yan commission, tunda RB in kayan yana kaman jika 600, ana aike mai jika 400 ko 300, sun yana amincewa. Tunda akwai motan da an kai mai lodi daga Gaya Niamey, jika 600 ya kamata a ɗauki kayan. Mai kayan ya ba da kuɗin jika 600. An ka ɗauko motan jika 400. An ka ba shi jika 300, saura 100 guda. Direban ya tashi kamin ya zo ya samu matsalan panne. Kuɗin shi bai iya gyara motan. Ya zo wurin mai kayan. Tunda mai kayan kuma ya ce an ba da jika 500, in ya zo ya ɗauki 100. Kuma ya ce daga Niamey zuwa Gaya jika 500 bai kawo ka? Ya ce a shi jika 300 aka ba shi. To ire-iren wannan abun, tunda dan kasa su sun san yanda ake ɗauko gari kaza zuwa gari kaza. Amma baki ba su sani ba. Sai an ka ce yanzu ba ma motocin namu lodi, tunda 'yan commission su harkan da suke yi daban ne. Sai suka ce motocin Benin kawai suke loda. Kawai da su ake loda, mun ce ba mu yarda ba. Ga motocin namu masu ɗauko patent, vignette, komi na Niger. Kuma su ne ke karuwan kasa. Kuma a ce wani motan da su sun ka rufe mana iyaka, su za a loda, namu na saye. Ba mu yarda da wannan ba. Kaga dalilin da ya sa minista na transport na yanzu ya tara mu, ya ce muna, ya ba da sako ga ma'aikatansu, a kira mu. Tun da shi ya yi, bai kamata ya zo ya zamna da mu ba.
Ba ku ganin shi.
Yanzu da mun ka zo, an ka ce muna mu mun yi kaɗan mu hana motocin nan su aiki, motocin Benin. Amma namu na gare. Nake musu me yasa? Sun ka ce akwai manuha gare mu na kada mulkin su. Hai, an ce muna ma hai, ku ma cikin ku 'yan tarayyan ne. Kenan ba ku son mu. Ya ce in dai ba ku bari ba, sandikokin mu za mu goge su. Ni na ɗauko hannu nake ina da magana, ni ga sunan sandika na, ku goge, na ba ku izini. Ku goge, in dai sandikan ni na yi shi, kuna iya goge shi. Amma in dai direbobi sun kai shi, ku goge ku gani abin da zai faruwa. Sandikan ba nawa ba ne, amma su goge su gani abin da za ta ba da. Kenan minista na ƙasa kuma soji zai wanga magana? Na yarda ni dan tarayya ne, amma ba Nijar nake ba, ba dan Nijar nake ba. Mun yi rigima da tarayya, an ce mu yan parti kaza ne. Yanzu mun komo mulkin soja, an maida mu yan tarayya kuma. Kenan mu bar kasan yahi mana. Tunda su wanda ya yi mun maganan, cikin ne su ne sun ka ce wancan lokacin mulkin tarayya sun ka ce mana mu yan parti kaza ne, muna kokowar tarayya. Yau tarayya ta faɗi, shi ya komo yana gaya muna Mu 'yan tarayya ne. Kenan kasan ga namu kaji ko? Lalle sojoji mu muna sa tsammani a Niger babu mai son Niger in ba soja ba. Mu a cikin tunaninmu. Tunda har gobe muna alfahari da sojojin Niger. Wallahi duk matsalan da muke ciki, duk ran da an ce sojojin Niger sun zo Kaya, ba 'yan Niger ba, duk direbobin da ke can suna kuwa, suna musu tabi.
Amma tana yiwa
tunda sun san matsayinsu, amma
ku yi musu uzuri kila.
Babu uzurin da za mu ba ɓangaren mu na transport. In baka misali guda, minista na transport da ya zo, farkon abin da ya kamata yi, tun da ya san cikin matsalar da ake ciki, transport ina suke, ina suke, ku zo mu ga juna. Shiru an kai, sai da mun ga zaman yayi yawa, da mu da masu motoci mun musu takarda muna son ganin shi.
Sun ciya.
Shiru. Mun ka tai mun ka ce muku takardar nan kun gan shi? Sun ce sun gani. Mun ka sake rubuta musu gaba ɗaya fa, duk sandikoki mun ka rubuta musu, ba kan mu tai guda guda. Yayi shiru. Mun ka koma mun ka ce takarda kun gan shi? Sun ce eh, sun gani, amma bai yiwa su iya rankwantar mu daban-daban. Mu ɓangaren mu na manyan motoci da mai mota da direba tare mun ka ce mu za mu taya. Kun daban-daban ne wannan? Sai wai a tara mu da taxi da 19 da sauransu. Kukansu daban, kukanmu daban. Amma muna cikin yanayin da muna da matsala na iyakoki. Motocinmu sun yi bloqué saman iyakoki. Kenan muna son ganin shi. Bai samu ba. Sai ran da ya ga dama, ya ce duk kowa ya zo. Ni ran da mun ka tayi, abu uku nake mishi ina so. Ga kukanmu, mun musu godiya da ya sa mun ka zo, amma ga matsalan mu bi uku. Matsalan mu na farko da na gaya mai, aikin da ake yi, don ban bar aikin maganan gaya ba. Na ce mai bai yiwuwa mu amince akwai motocin Nijar, ana ce wai motocin da ba Nijar da ko kayan mu cikin kasan mu ta yi wani gari. Ba mu yarda da wannan ba. A dokance cikin takarda haka ne. Kayan mu na Nijar, motocin Nijar da ya ɗauka. In babu, dole mu ɗauko wannan wani. Ni ce wannan abun muke so ya taimaka muna. Wannan abin shi. Magana na na biyu, na ce bisa hanya muna da matsala da police. Sun maido abun kaman commerce. Don Allah ya sa baki cikin tahiyan nan. Na uku, harkan tankin ga namu na ɗauko mai Soraz zuwa Sonidep, baki sun fara amsa muna. Kuma a doka ya hana. Wanga abun na tambaya, ya san yadda zai yi, tunda doka ne, takardun akwai su. Su sun kai sun ka ba mu. Wanga abun na ce mishi, ga yanda muke cikin matsala, ga abin da ce suka yi mini. Ba da amsan da ya yi, ba Benin ne ya yi muna laifi ba, tunda mu muke muna so mu kori yan Benin ne. Su Talon ya yi musu laifi. Kenan zancen a hidda su cikin tankuna bai taso ba. Tsakanin mu da police bai isa ka tsakanin mu. Magana na ƙarshe shine tsakanin police da masu motoci, ya ce bai yiwa, bai yiwa ya ce motocin baki mu ce ba za su hana su aiki. Mu tai mu yi hankuri. Ni daga nan ban sake samun magana ba, mun sa ido, kowa ya magana mun ka tashi. Tun da dai en tant que ministre na transport, ka san police na saman hanya, an ce ka diba takardar mota, wanda bai da takarda ka ce ya komo gari ya takardar shi, in ya zo a yi mishi tara. Amma shi police kin yana nan saman hanya, wanda bai da izini ya tara mota ma ya tambaye su takarda, bai da ma izini. Tunda ba wai kana da police kana da riga, shi ne kana da izini ka tara mota. A'a fa. Ga waɗanda an ka ce suna da izini su tara mota su tambaye su takarda, akwai su an ka tsara su. Wanda bai da izinin, mun ce a ce musu su bar mun motocinmu. Yanzu police ya zo da bindigan shi, ya yi ma turji, dole ka bashi, ka kawo takardu. In ka ce baka ba da takardu, a kama ka a tai a liƙe, a ce wai baka ba su girma ba.
Na gode, bari mu je zagaye na ƙarshe da yake lokacin mu yayi. Bari in dawo gare ka Tijjani, wadda tambaya ita ce zan yi maka ta ƙarshe, kuma da ita nake son a rufe mana.
Gwamnatin mulkin sojan nan ta ɗauki matakai na raka waton kayanku da waton sojoji da sama da ƙasa don ganin waton kayan abinci sun shigo cikin Nijar. Kuma sai aka ga lokacin da aka shiga wannan matsalar, an ga ƙari na kayan abinci a cikin kasuwanni, musamman dai shinkafa, wanda har ya kai wa gwamnati a cikin watan azumi suka hiddo wata sanarwa na tsayar da farashin akan jikka 13 da rabi na kuɗin shinkafa mai nauyin kilo 25. Amma an ga 'yan kasuwan sun ƙi mutunta wannan matakin da aka ɗauka, alhali sun ce an zamna da ku, an yi lissafi, an ga idan kuka saida wannan shinkafa akan wannan farashin da aka tsaida, babu faɗuwa a ɓangaren 'yan kasuwar. Amma an ka ga kuna hito kuna ta ƙorafin cewa idan kuka saida ta a haka nan ɗin, lalle akwai faɗuwa a ɓangaren kuɗin kasuwar. Alhali nake ganin gwamnati ta ce ta ɗauki wannan matakan ne sai da aka zauna da ku aka tattauna sai a tsaida wannan farashin. Kawo yanzu abubuwa sun yi sauƙi, amma har yanzu farashin na shinkafa kun riƙe ta akan haka nan ta ƙi saukowa.
To, madalla.
A gurguje nake son ka bani wani abu saboda lokaci.
Madalla, alhamdulillah, saboda an ba mu hanya mu amsa. Lalle an ce an yi zama tare da 'yan kasuwa. Amma ni a ganina zama da an kai zama ne na ba da labari. Kaman ina zuwa. Na'am. An gayyace ka, kai 'yan kasuwa ne. An ka ce ga abin da ake son a yi, sai an ba da umarni zuwa ku tai ku yi haka.
Ku tai ku aiwatar.
Kenan wannan ba zama ba ne ba don ku sai da wani abu. A'a, an saida shi déjà, an zo ne an ba ku labari ku ku je ku yi aiki da kaza. A misali, wanda sun ka ba da labari ne mu muna gani sun yi tromper ministre na commerce. Saboda an ba shi farashi na shinkafa har zuwa Niger, har abun ga kuɗi na douane, in an yi abun ga abun da yake tashi. Alhali kuma a wancan lokaci muna cikin lokaci na juyin mulki. Da muke cikin lokaci na juyin mulki, bankokinmu an rufe su. Kama kenan cikin nasaru ga cewa marché noir ne ake yin, ake canjin dola. Kun gane ko, da euro. Euro dai kowa ya san 655,957 ne. Amma a lokacin wannan juyin mulki kadai ne 'yan kasuwa sun kai canjin abun ga har 790 francs.
Euro.
Euro. Alhali kuma bai kamata ba ya yi bouger. To wanda ya tai ya nemo kuɗin shi, ya yi abun ga convertir kin shi en dollar ko kuwa en euro, ya tura wannan kuɗin, kai ba da sanin ka ba, ba bisa takarda ne za ka zo ka ba da umarni ka ce ga inda kuɗin ya tashi. Na biyu, sun ka je douane, sun ka ce abun da ake ɗauka shi a douane ana awon shi ga farashin shi. Wannan bai aiki. Bai aiki saboda takardu ne an kai. Saboda mi? An ka ce kai in ka same shi dala 5, shi ya same shi dala 8. Wancan ya same shi dala 10. An ka ce a'a, abun da ya kamata a yi, kowa ya ɗauko dala 9 9. Kenan in an ɗauko dala 9 9, an ka ce a yi shi bisa kan haka nan, bai kamata ba a ce wannan ne dole, ala tilas wannan ne farashi na.
Dole wani sai ya yi asara kenan.
Sai ya yi asara. Kenan wannan ba a yi lissafi da shi.
Na gode, SG, lokaci,
sai, magana ta ƙarshe sai in ce, in ana shawara, su jan shawara da wanda sun san aiki kuma suna cikin shi. Sai a saurari kowa da kowa. In an yi gami, za a gano inda gaskiya take.
Sai a fahimci juna. Minti ɗaya ɗaya ne zan baku. Cikin minti ɗaya, mini shawara, wace shawara gare ka?
To, shawarar da ke gare mu, CNSP, muna sa kira gare ku. Yau ku Allah ɗora ma nauyin ƙasar ga. Dolen mu kuke, dolen ku muke. Kuma babu inda za mu kai ƙorafin mu sai wurin ku. Kuma ku saurari abin da ake ga hoɗi kuma ku bincika.
Tunda mutane na gunaguni ƙasa.
Tunda mutane na ga maganganu kuma akwai maganganun gaskiya. Yau matsalar da aga Nijar, na gaya maka, mentalité mu da ya lalace.
Sauya tunani.
CNSP dole sai kun yi tsaye, mentalité mutane kun changer shi, su san ƙasa ita a gaba ga kowa. In babu ita to babu wani abu wanda ya rage. Bayan wannan, yanzu in ka ɗauka kudeta wagga da an kai, abin da ya sauver mu guda ne.
Pétrole wanga na Niger da Niger ke yau da Baba Tandja, grâce à lui ya gina shi, muna da shi. Inda babu da shi, Niger da sai mun ɗanɗani kuɗan mu da ƙasashen waje ga su. To CNSP, ku tashi tsaye. Kuma ku kama wasu abubuwa ku bunƙasa su. Yau in ka ɗauka ruwan ga, ga su nan ga yau, Niger tana da ruwa tsaftatacci wanda duk duniya ta shaida akwai su.
Amma ba a iya sarrafa su ba.
Amma ga shi nan yau da Niger ɗin ana sarrafa su, 'yan ƙasa saboda babu kishin ƙasa sai ka tai ka siyo na wata ƙasa kana sha. Jus wanga da aka yi, akwai mutanenmu yau Nigerian waɗanda ke yin jus. Abubuwan da ke ga sa tahiyar ba ta yi don ba waɗanda duk structure da ka sani ana créer shi ne a kai takardun a aje ba a aikatawa. To ina unhwanin shi? Don ko Wagga anniya da a gare ku ta ku bunƙasa Niger, akwai dama a yi ta.
A ƙirƙiri abubuwa, a ƙirƙiro abubuwa.
Ku kira jama'a waɗanda adda alhakin ku kira su, ku yi shawarori da su ga abin da kuka so, su ma su ba da shawarori, kuma ku ɗauka.
To.
Suna cikin minti
Ni maganan da ke gare ni, ina so in ba da sako ga Tchiani. Ba ma CNSP ba. Tunda yanzu komi sai Tchiani, sai Tchiani. To, Tchiani zan so in ba da sako. Tchiani, ku saurari talakanku. In babu talaka babu iko ha. In babu talaka ba ku ikon kowa. Kuma maganganu da na yi bisa kan ministère de transport, au agent kin da suke nan technicien su ne ba su gaya ma ministre, suna tsoron su ne ko mine ne. A gaya mu ɓangaren mu transporteur, mu ba abun, ba wanda ake juya ma baya ba ne ba. Niger babu mela. Mela shine jirgin ruwa ko jirgin kasa ma wanda Muhammadu Yusuf ya tai ko Dosso bai tai ba. Babu jirgin na bisa da zai kawo kaya. Dole a tilas mu ne muke kashe kanmu mu kawo wannan. Dole Tchiani ka gaya ma mutanen ka su saurare mu.
Kama jikinsu gaskiya.
Su saurare mu. Mu mun san, mu muke huta, mu muke tai muna dawo, mu muka san labaru, mu muna da cikakken labaru da wanda in an ji mu, an saurare mu, wallahi fi sabilillah abun zai tai daidai.
Na gode, na gode malamai. Malamai, na gode. Lokacin da aka ɗiba ma wannan shirin ya kawo jiki, da yake awa 1 da minti 25 ne shirin ke da shi, kuma nake ganin mun canye su. Malamai, mun gode da wannan gudunmawar da kawo a cikin wannan shirin, wadda kuma shine shiri na farko da muka fara gudanarwa tun bayan watan kammala azumin watan Ramadan. Wannan shirin dai za a maimaito shi gobe da misalin ƙarfe 4 ko kuma 3:30 na yamma. Sannan kuma za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. A na ɓangaren da kuma ɗaukacin abokan aikin da suka dafa muka gabatar da shirin, sai kuma makon gobe da Allah ya kai mu, insha Allah za mu sake da ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.